Musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan imani da ƙaddara. Tana jaddada cewa aƙidar musulunci ya ginu ne akan imani da yarda da cewa duk abin da Allah ta'ala ya ga daman faruwansa shine yake faruwa, kuma abin da Allah ta'ala bai ga daman ya faru ba, ba zai faru ba. Ba abin da kuke so sai irin abin da Allah yake so. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa, a cikin Suratul Insan, Allah yake cewa: "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah." Babu wani abin da za ku so kuma ya zama shine abin da zai faru sai irin abin da Allah yake so. Duk son ka da abu, idan Allah bai kaddara abun ba, abun ba zai faru ba, domin Allah shine masani kuma shine mai hikima. Allah ya maimaita irin wannan ma'anar a cikin Suratul Isra'i, inda Ubangiji ta'ala ya ce: "Ubangijinku shi ya fi kowa saninku, in ya ga dama zai muku rahama, in ya ga dama ya azabtar da ku. Kai ban aike ka ka zamo mai gadi a kansu ba." Ana in Allah ya ga dama sai ya maka rahama, in Allah ya ga dama ya azabtar da kai, ba wanda ya isa ya hana shi yin wannan. Ya sake faɗi a cikin Suratul Kahfi, yake cewa yana gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Kad ka yadda ka ce zan ayyanya abu gobe, sai dai in ka haɗa shi da cewarka in Allah ya so." Mawa ake wa wannan jan kunne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan idan fiyayyen halitta, masoyin Allah, za a masa irin wannan, kai ya kamata ka yi wa kanka kiyamun laili. Kar ka ce zan yi abu kaza gobe sai in ka haɗa wannan maganan da in Allah ya ga dama, in Allah ya so. Don me? Domin son ka ba shine yake sa abu ya faru ba, duk yadda kake jin kana son abun. Baya ga wayannan ayoyi, Abu Dauda ya ruwaito hadisi a cikin Sunan ɗinsa, yake cewa Abdulhamid maula na Banu Hashim ya ba shi labari cewa gyatumansa ta gaya masa, gyatuman nasan kuma tana yin hidima ne wa wani daga cikin ko ɗaya daga cikin matan ‘ya'ya mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ta wannan wacce take yi wa hidima, wato ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta gaya mata cewa annabin Allah ya ce, yana kuma karantar da su cewa yana ce mata ki dinga cewa duk lokacin da kika wayi gari ki dinga karanta subhanallahi wa bihamdihi la haula wala quwwata illa billah, kina mai cewa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah da kuma gode masa. Babu wani ƙarfi, babu wani dabara sai dai ga Allah mai girma da ɗaukaka. Abinda Allah ya ga dama shi ke faruwa a duniya, duk abinda Allah bai so ba, abin ba zai faru ba. Babu wani shi, domin Allah shine mai ƙarfi, shine mai iko, shine mai juya duniya. Kuma lallai Allah iliminsa ya kewaye komi. Sannan ki sani, duk wanda ya faɗi wayannan kalmomi a lokacin da zai wayi gari, Allah zai kare shi har ya yi yammaci. Wanda ya faɗa da yamma, Allah zai kare shi har ya zuwa lokacin da zai wayi gari. Zan maimaita wayannan kalmomi saboda muhimmancinsu. Su ne: subhanallahi wa bihamdihi, la quwwata illa billah, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. A jumlace, abinda abin yake koya mana shine yin imani da kaddara. Duk sanka da abu, in Allah ya ga dama sai abin ya faru, in Allah bai ga dama ba, abin ba zai faru ba. In ka yadda da wannan, to duk abin da ya faru da kai sai ka ɗauka a hankali, ka ɗauka haka Allah ya kaddara. Duk sanka da ƙaura, in Allah ya ga dama sai ya karɓi gwamnatin a wurinsa.
Duk ƙinka da ƙaura, in Allah ya ga dama sai ya bar masa gwamnatin. Duk abin da ya faru ƙaddara ne na Ubangiji. Sannan kai kana ginuwa ne akan zato. Ƙila kana son shi ne saboda kana ganin kamar ya fi alheri, to wannan zato ne ai, tunda ba an maka wahayi ba ne. Ƙila kana ƙinsa ne saboda kana ganin ba shi ne alheri wa jihar ka ba, shi ma zato ne, ba wahayi ne aka maka ba. Kaga ashe batun faɗa da tada jijiyan wuya bai taso ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Ya ƴan uwa, ya kamata mu sani almu'min muqbilun ala rabbihi da'iman. Shi mumini kullum yana fuskantar ubangijinsa ne. Duk abin da ya shafe shi yana danganta shi ne ma Allah, yana haɗa abin da yake faruwa da yardan Allah da mashi'an Allah. In asara ya same ka, farkon tunaninka shine ka yadda Allah ne kaddara maka. In ka ci riba ka samu abin da kake so, farkon abin da yake kanka shine ka yadda da cewa Allah ne ya hukunta za ka samu hakan. Mumini yana da ilimi, yana da sani na yaƙini cewa duk abin da ya faru a duniya Allah ne ya kaddara, kuma abin da bai faru ba Allah bai kaddara faruwarsa ba ne. Wannan shine musulmi na gaskiya wanda ya imani da hukuncin Allah, yana da yaƙini da sakankancewan cewa Allah ya san duk abin da yake gudana a duniya. Zai yi wannan ne domin gaskata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo cikin hadisin Suhaib, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani abin ban sha'awa ga al'amarin mumini. Dukkan al'amarin mumini gaba ɗayansa alheri ne, ba wanda yake da wannan dama sai mumini. Wannan abin shine shi mumini abin baƙin ciki in ya same shi sai ya gode ma Allah, sai hakan ya zama masa alheri. Abin farin ciki in ya same shi ko abin cutarwa in ya same shi sai ya yi haƙuri. Abin farin ciki in ya same shi sai ya gode ma Allah, sai ya ƙara masa lada. Abin baƙin ciki ko abin cutarwa in ya same shi sai ya haƙuri, sai hakan ya zama masa alheri. Babu mai wannan garaɓasa sai mumini. Allah ta'ala ka ba mu ikon yin aiki da wannan. Hadisi ya tabbata daga Ibnu Dailami yake cewa wani abu ya ɗiga a zuciya na dangane da abin da ya shafi ƙaddarar nan, sai na ji dai abin ya rikitar da ni, ban gane ba, hankali na ya tashi. Sai na je wurin Zaidu ɗan Sabit na tambaye shi, na ce masa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da a ce Allah zai azabtar da mutanen sama gaba ɗaya da mutanen ƙasa gaba ɗaya, lau anna Allah azaba ahla samawatihi, da Allah zai azabtar da mutan duk abin da yake sammai gaba ɗaya, wa ahla ardihi, da waɗanda yake ƙasansa gaba ɗaya, la'azzabahum ghaira zalimin lahum, zai azabtar da su ɗin kuma a hakan bai zalunce su ba. Ko ya zalunce su? Dama waye su? Yanzu idan ka shuka masara, kai noma, ka sa taki, ya samu lokaci, ka bar shi sanda ya haifi ɗansa, ya yi goyo, ya yi ƙato, sai ka zo ka ɓalla ɗan ka gasa ka ci, ka zalunci masaran ne? Ha, ina ce ɗansa ne ka ɓalle, shi ɗin ma ka sare shi tun daga ƙasa. Eh? To don haka da Allah zai azabtar da duk wanda suke sama, ya azabtar da duk wanda suke ƙasa, bai zalunce su ba. Haka duk abin da ya shafe ka na rashin jin daɗi, mai da al'amarin zuwa ga Allah, ba zaluntan ka yayi ba. Roƙe shi yafiya sai ya yafe maka, roƙe shi alheri sai ya baka alheri. Ya sake cewa da Allah zai yi musu rahama, zai musu rahaman gaba ɗaya ba don aikinsu ba. In ya ga dama duk sai ya yafe musu. Allah ka yafe mana ba don aikinmu ba. Ya ci gaba yana ce masa, Zaidu ɗan Sabit sahabi manzon Allah ya ci gaba yana ce masa, law kana laka jabalu Uhudin aw misla jabali Uhudin zahaban anfaqtahu fi sabilillah ma qabilahu Allah minka hatta tu'mina bil qadr. Yace ka sani, da a ce kana da misalin dutsen Uhudu, ko da kana da dutsen Uhudu duka tarin zinari ne, ko baka taba zuwa kaga dutsen Uhudu ba, kila ka gani a A kallo-kallo ya dai fi dutsen buli. Da za a ce tarin zinarinka ya kai kamar dutsen buli, sai ka ɗauki wannan dukiyan gaba ɗaya ka bayar fi sabilillahi don a yi aikin Allah, amma sai dai baka yi imani da ƙaddara ba, to ba ruwan Allah da wannan aikin, ba zai karɓa ba. Za ka samu riban abin da ka yi ne na alheri idan kai san ka tabbatar da ta'alamu annama asabaka lam yakun li yukhti'aka. Sai lokacin da ka hakikance cewa duk abin da Allah ya rubuta zai same ka, duk yadda aka juya, wallahi wannan abin ba zai taɓa kuskure maka bai same ka ba. In Allah ya yi ka za ka yi gwamna, duk bala'i sai ka yi, duk talaucin gidan da ka fito da duk abin da ake kashewa a yi gwamna, sai Allah ya yassare maka ka samu ka kashe wannan abin ka yi gwamna. Domin kowane mutum muyassarun lima khuliqa lahu, akan sauƙaƙa masa samun abin da aka halatta, aka halicce shi da nufin ya samu. Idan ba a halicce ka da nufin ka samu wannan abun ba, sai zama ba abin da ya fi maka wahala samunsa. Ba ku ganin kuɗi kamar neman allura ne a duhu? In an shiga ɗaki ana neman laliban allura a duhu, da wanda ya samu da wanda bai samu ba, ba wanda ya fi wani gwaninta. Ko ba ka? Kowa yana lalime ne, sai wanda ya ci karo da wurin, wannan bai ci karo ba. Wanda ya ci karo da wurin, wani gwaninta yi? Babu. To Allah ya rubuta ne zai samu. To haka ne rayuwa yake, mu ɗauka hankali. Ya ce ka sani, dole ka yadda ma akhta aka lam yakun li yusibak, abin da ya kuskure maka baka samu ba, wallahi dama ba za ka samu ba. Wa innaka in mitta ala ghairi hadha, in dai ka mutu ba da wannan aqidan ba, ma dakhaltan nara, tabbas wuta zaka je. In dai baka yarda da wannan ba har ka mutu, ka ɗauka riba fafutike ne. In ka ci nasara a duniya, iya ƙoƙarin ka shi ya ja maka nasara. In ka zama talaka a duniya, lalaci ne yasa ka zama talaka, wuta. Yaushe ne za ka shiga aljanna? Sai ka yarda in ka zama mai kuɗi ko ka yi hasafi ko ka ci riba ko ka samu abin da ka samu, ka yarda Allah ne ƙaddara ka samu. To nan ne ka yi imani da ƙaddara, nan ne ake sa ka a ƙirge. Allah ya tsare mu da shiga wuta. Ya tabbata cikin Sunan na Abu Dawud yake cewa Ubadata ɗan Samit ya gaya wa ɗansa, ya ce, ya kai ɗana, ka sani ba za ka taɓa ɗanɗanan zaƙin imani ba har sai ka san cewa duk abin da ya same ka dama ba zai kuskure maka ba, kuma duk abin da ya kuskure maka duk tsananinka ba za ka iya samunsa ba. Domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallai inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, farkon abin da Allah ta'ala ya fara halittawa shine alƙalami. A sa'ad da ya halitta alƙalamin nan, sai ya ce wa alƙalamin rubuta. Sai ya tsaya turus, ya ce, ya Ubangiji, mai dan rubuta? Ya ce, rubuta ƙaddaran komi, duk abin da zai faru rubuta. Da ikon Allah, Allah ya rubuta duk abin da kaga yake faruwa. Na haka yaushe za ka ɗaga hankalinka? Mu dai Allah ka mana ƙaddara na gari, Allah ka sa mu ga mai kyau mu ji mai kyau, ka ba mu ƙaddaran da za mu iya ba wanda ba da mu iya ba, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shi abin da aka koya mana kenan. Rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, fid dunya, a wannan duniyar, hasana, duk abin da yake mai kyau ne, Ya Allah, shi zaka ba mu. In riga ne, ba mu riga mai kyau wanda ya fi komi kyau. Gida, ba mu mai kyau. Mota, ba mu mai kyau. Menene, ba mu mai kyau. Imani, ba mu mai kyau. Musulunci, ba mu mai kyau. ‘'Ya'ya, ba mu mai kyau. Rabbana atina fid dunya hasana, ba mu mai kyau domin kai ne kake bayarwa. Wa fil akhirati hasana, a lahira ba mu mai kyau. Wa qina azaban nar, tsiratar da mu azaban wuta. Wannan ya zama shine addu'anka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.